Alhamdulillah. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin ainihin wato Alminnatur Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Mudiyya fi nazami Tauhid Rabbil Bariyya ta babban malami a Sheikh Muhammad Al-Itubi. Sannan muna cikin fi bayanin anwa'in nawaqidi wa aqsamiha. Muna cikin fasalin da malam ya kulla mana mai bayani akan nau'o'in abubuwan da suke warware imani da kuma kashe-kashen inda suke shiga. To yau za mu tashi baiti na 702 ko? Shine minan nawaqidi lima fil qalbi ladan nubuwati bi ghairi raibi. Yanzu yana daga cikin abin da yake warware imani, abin da ɓangaren zuciya, ba mun kasa su gida uku ba, kalbiya wa amaliya wa ƙauliya ko? To ya fara da abin da yake cikin zuciya, amma faladan nubuwati a babin annabtaka. Yanzu mun gama da babin tauhidi, dama ai ɓangare biyu ne, an gane ko mutum ya yi wani abu da yake warware imani a janibin Allah, ko kuma ya yi wani abu da yake warware imani a janibin annabtaka, ai a janibin annabi ko a janibin annabawa. Shi ma kuma kasa gida ukun ya kaso, ko dai kalbiya ko amaliya ko ƙauliya. To su yanzu malamin zai jiro mana. Ya gama da janibin wato tauhidi, an gane ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma ɓangare guda ukun can, ƙauliya ko amaliya kalbiya. To yanzu za mu shiga ɓangaren abin da yake warware imani a babun nubuwati, babun annabtaka. Ana ganewa ko? Eh, kuma shi ma ya fara da limafil kalbi da kalbiya, abubuwan da idan aka ƙudurce su a zuciya a dangane da annabawa, dangane da annabi, imani ya warwaru. Shine ya ce minan nawaqidi, yana daga abin da yake warware imani, limafil qalbi, amma abin da yake cikin zuciya ne wannan, ladan nubuwati, a babun annabtaka, bi gairi raibi, ba tare da kokonto ba. Mithlu i'tiqadihi dariqan yusilu ila rida aw rahmatin qad tahsulu ghayra mutaba'ati sunnatin nabi aw la yarattiba'ahu bil wajibi. To kaji ba, na farko abin da yake warware imani dangane da annabtaka, ƙudircewa a rai, i'tiqadihi, ya ƙudirce a ransa, ɗariƙan yusulu, ai wai akwai wata hanya da za ta kai shi ila rida, zuwa yardar Allah, aw rahmatin tahsulu, ko zai samu rahama Allah, amma fa gairar mutaba'ati sunnatin nabi, ba tare da ya biyo ta ta hanyar annabi ba, ba tare da ya biyo ta ta bin sunnar annabi ba. Muna fatan an gane wannan, imanin sai ya warware. Duk wanda ya kudirce cewa zai iya samun yardar Allah, zai iya samun rahmar Allah, amma ba ta hanyar bin annabi ba, shine mutaba'a. Ana ganewa? Wannan ya kudirce haka a ransa, imanin sa ya warwaru. Na biyu, aw la yara ittiba'ahu bil wajibi, ko kuma yana ganin shi bin annabi ba wajibi ne a kansa ba. Duk wanda ya kudirce a ransa shi yana ganin, an gane, a ittiba'uhu lin nabiyyi laysa wajibun alaihi, ba wajibi ne a kansa ba, wannan ma imanin sa ya warwaru. Dan Allah kuna ganewa? So yake jero mana. Na farko, an gane ko, ittiba'u dariqatin ghairu mutaba'atin nabi, bin wata hanya wai da ita zaka sami yardar Allah ko ka samu rahama Allah, amma ba ta bin ainihin hanyar annabi ba. Wannan inda ya kudirce aka a ransa, malam, shi ma imanin sa ya warwaru. Na biyu, aw la yara ittiba'ahu bil wajibi, ko kuma ya kudirce a ransa yana ganin bin annabi ba wajibi ba ne.
Na uku, a widda nubuwatan, ko kuma ya da'awar annabtaka shi a karan kansa. Aw itaqad li ghairihi, ko kuma ya kudirce annabtaka ga waninsa. Shi a karan kansa in ya dawo annabtaka imaninsa ya warware. Ko kuma i'taqadan nubuwata li ghairihi, ya kudirce annabtaka ga waninsa, yana ganin shi ma annabi ne. Kai aw khatamaha bihi jahad. An gane, shi ma yana daga abin da yake warware imani a ɓangaren annabtaka, ko ya kudirce, an gane, yayi jayayyar ai annabi Muhammadu ba shine cikamakin annabawa ba, shine jahada khatamaha. An gane, ya musunta, yayi jayayya wanda duk a cikin zuciya ne, ya musunta, an gane ko, cikamakin annabawa, khatamatun nubuwa, khatimun nubuwa, ya kudirce a ransa annabi ba shine cikamakin annabawa ba, shi ma wannan ya fitar ga musulunci. An gane, imaninsa ya warwaru. Kaza nukuru kutubin, haka na yana daga abin da yake warware imani a janibin ainihin wato ƙudircewa, an gane, na zuci, inkarin littattafai munazzala wanda aka saukarwa annabawan. Tunda wa ake saukarwa littattafai? Ai annabawa ake saukarwa. Sai ya ƙudirce a ransa cewa shi littattafan nan da aka saukar yana inkarin su. Aw ba'dha, ko kuma yana inkarin wasu daga cikin littattafan da aka saukar annabawa, yana inkarin su, bai yadda ba. Kullun bi hadhihi manzilati, dukkan su suna cikin wannan matsayi. Malai ce kowanne, duk kowanne ɗaya daga cikin wannan, idan ka ijtihadi, idan kai masa kai ka ki yadda, malam yana cikin wannan matsayi, malam, na cewa mutum ya fita daga addinin musulunci. Kazaka bugudu ma bihin rasul ja yunaqidu al-hubba wa bi isa manhaja. Malam ya ce yana daga abin da yake warware imani a janibin annabtaka, ƙiyayya, bugudu, ƙiyayya, ma bihin rasul ja, ƙiyayya, ƙin abin da annabi ya zo da shi. Ma bihin rasul ja'a ake nufi. To kuma daman yana da lugga biyu, in ga dama ka ce ja, in ga dama ka ce ja'a, yana da lugga biyu, ba laifi kai ba. Za ga ja zaidun, in ga dama ka ce ja'a zaidun, lugga biyu ce da shi, ya halatta. Yasa ga nan bai kawo alhamzan ba, kan ka ce kuskure ne, ba ma sababin waƙa ba ne. Kaza ka bugudu ma bihin rasul ja, haka na ƙiyayya da abin da annabi ya zo da shi, mutum ya ƙiyayya da shi, wannan ya kafirta. Yunaqidu hubba, malam yana warware soyayya kaga annabi. Mutum ya ce bai yadda da abin da annabi ya zo da shi ba, wannan yunaqidu hubba, yana warware son annabi. Malam ya ce wa bi isa manhaja, tir da wannan tafarki idan mutum ya bi shi. Mutum ya bi tafarkin da zai ce yana ƙiyayya da abin da annabi ya zo da shi, kuma yana ƙiyayya ga annabi, wannan tir da wannan tafarki, Allah ya tsare mu da shi. Kaza ka sabbul anbiya aw istakhab bihim aw al ba'd fa bi'sa maqtarab. Bilan ba ya ce ma kashi uku ba ne, akwai kalbiya, akwai kauliya, akwai amaliya. Duk dai a janibin annabawa mun gama ma da kalbiya. Waɗancan abubuwa duk da muka faɗa duk abu ne da a zuci ake kudircewa. Idan ya kudirce waɗannan abubuwa a zuci, ya fita daga musulunci, ya warware musuluncinsa. To ga kuma ƙauliya, wannan ƙauliya ne. Kaza ka sabbul anbiya, haka na zagin annabawa, kaga yi ƙauli ne tunda a baki ake yi, wannan ƙauliya ne, wannan abubuwan da suke warware imani ne, amma ƙauliya. Haka na mutum ya zagi annabawa, a wista haffa bihim, ko kuma ya rena su, faɗi kalmomi na reni, an gane, istakhaffa bihim, ya rena su, awil ba'dhi, ko kuma ya rena wasu, ba ma dukansu ba, ƙwaya ɗaya daga cikin annabawa idan ka rena shi ko ka zage shi, ka zage annabawa duka, ka rena annabawa duka. Shine ce awil ba'dhi, ko kuma wasu daga cikin annabawan. Mutum ya rena wani annabi, ya rinka faɗin kalmomi irin na reni a gare shi, ina fatan an gane, ko kuma na zagi. Fa bi isa maqata rabba, malam ya ce tur da aikata wannan zunubi, zunubi ne babba malam, zunubi ne mummuna, dan yana warware musuluncin mutum. Ya zagi annabi, ko ya zagi annabawa, ko ya zagi wani annabi, ko ya wulakantar da annabi, ko ya wulakantar da wani annabi, duk wani abu da ya shafi janibin annabi ya wulaƙanta. Taɓa gaya muku ba wani sufi, an gane, da muke karanta a sufanci, malam shine sababin har sare kan ɗansa kankana, kankana ya ɗauko yana sha, sai ya ce kaga wannan kankanan annabi yana so. Sai yaron nan kawai ɗaga kankana ya ce yanzu wannan annabi yake so, yanzu wannan annabi yake so. Shike ne ya zara takobi ya sare makai.
Sunansa Abdul Gaffari, yasa na sa masa sunan ɗana sannan na sufi saboda soyayya sa sama Abdul Gaffar al-Qusi, sunansa kenan Abdul Gaffar al-Qusi. Wallahi shine sababin sawa ɗana Abdul Gaffari, saboda irin soyayyar da ya gwada wa annabi. Shi Abdul Gaffar ne ɗansa yake ba wa ɗansa labarin cewa kaga annabi na son kankana, shi kuma ya ringa ɗaga ta yace yanzu wannan yake so, duk abin da aka ce annabi na so ai bai kamata kare na shi ba. Ya ɗaga yana yanzu wannan annabi yake so, kawai shi ne ya samu takobi ya sare maka kai kawai, sare wa ɗan kai malam. Abdul Gaffar al-Qusi kenan. An ga to shine sababi wallahi da na sa sunan ɗana Abdul Gaffari. Allah ya sani tun a sannan muna tsufaye ana kiyayewa da kyau. In kafirci ne malam, raina abin da aka ce, raina wani abu na annabawa, ka gane, raina su ko istihaffa reni kenan. Kaza istihanatun bi musahafin, an gane, ya shiga kuma ainihin me, ya shiga ɓangaren amaliya kuma. Yanzu nan amaliya ne, can ya gaya ma kalbiya, ga kuma me, ga kauliya, ga kuma amaliya. Kaza istihanatun bi musahafin yana daga abin da yake warware imani, wulaƙantar da alƙur'ani, aiki ne kuma nan amaliya. Ka an ya dusa hu bi rijlihi, a wannan ya amaliya ne, kamar ya taka shi da kafarsa. Lau alƙur'ani kowa yana gani ya taka kafarsa, a wannan kisa ne kawai malam, ya warware imaninsa. Kuma a ganin nan mun sha jin masu cewa mu da muke tattaka ƙur'ani, Allah mun sha ji wai su saboda isassu, ai saboda su wai alloli ne. To tunda shi Allah ne yanzu Qur'ani ba maganarsa bace kenan, zai iya tattaka ta. Na rantse da Allah na ji mutanen da suke cewa mu da muke tattaka Qur'ani, ba alfahari ma suke, eh su da suke tattaka. To duk wanda ya taka Alqur'ani ya fita daga musulunci. Aiki ne kuma amaliya ne wannan, ba na kuduri ba ne, ba na kaulu ba ne, wannan amaliya ya shigo yake gaya mana. Raina Alqur'ani kamar ka an ya dusahu, ya tattaka shi birjilihi da kafarsa, kadimta han, wannan ya wulakantar da Qur'ani, kuma ya imaninsa ya warwaru, ba shi da imani. Ko ya wurgar da shi haka, ko ya sa shi a shara, ko ya jefa shi shadda, ko ya sa shi a kwata. Akwai masu wanke alkur'ani a kwata, wannan fita daga musulunci ne. Wai asiri ne nan, wai wannan raini ne, ba wani asiri. An gane, a je a rubuta alkur'ani, an gane, a je kwata, sai a ce hai a ba shi sirrin, a ce ya je kwata ya wanke, nan da nan bukatarsa za ta biya. Kwata kwata fa wannan da ka sani, a nan za ga yana wanke ƙur'ani, ko a hau kan sama, an gane, a rinka tsomo shi a cikin jini ana wurgo shi. Wannan duk warware addinin Allah ne.
Kazalika tabdilu aw yughayyaru bi zaidin aw naqasin fa kullum munkaru. Kazalika tabdilu,
haka na canza alqur'ani, canza wata aya ko wani harafi daga alqur'ani, wannan warware musulunci ne. Aw yughayyaru, ko ya jirkita alqur'ani, bi zaidin, ya ƙara man wani abu, aw naqasin, ko ya tauye wani abu, fa kullum munkaru, duk wannan an gane aiki ne na inkari, kafirci ne. Canza alqur'ani gaba ɗaya, guje mu muna da wani alqur'ani daban, an fita daga musulunci. Ko a ƙara mar wani abu, ko a rage mar wani abu, wannan duk kafirci ne. Malam ya ce fa kullum munkaru, duk wannan inkari ne, duk wannan ana inkarin sa malam. Mutum in yayi a inkare shi, abin inkari ne, kuma ya fita daga musulunci, yana ɓangaren mai a aikace malam, a aikace kenan wannan. An gane, yana da cikin abin da yake rore imani amaliya.
Kazaka inkarul mala'ikati au jinna aw al ba'thi aw al wa'd ra'au. Hakana yana daga abin da yake warware imani inkarin mala'iku,
ka ce babu su, kai baka yadda da su ba.
Aw jinnin, ko kuma inkarin aljanu,
tun ya ce bai yadda da aljanu ba, babu su.
Aw al ba'thi, ko inkarin tashin alkiyama. Aw al wa'di, ko inkarin alƙawarin da Allah ya yi zai shigar da mutum aljanna. Aw al wa'idi,
ko kuma alƙawarin da Allah ya in mutum ya aikata kaza zai shigar da shi wuta. Alwa'adi alƙawari na shiga aljanna, alwa'idu alƙawari na shiga wuta. Duk akan ce ma'anarsa da illa an bambance, a ce wa'adu abin da ya shafi aljanna, wa'idu abin da ya shafi wuta. In mutum ya ce ƙarya ne, ya ƙaryata, bai yarda da su ba, to yana ƙaryata waɗannan bai yarda da su ba, ya fita daga musulunci, imaninsa ya warwaru. Allah ya tsare mu.
Kazalika istihza'uhu bima mada
kayfa kullu naqidun li imani rida.
Mala ya ce kazalika, haka na istihza'uhu,
istihza'i, An gane? Izgilanci da duk abin da ya shige ɗin nan, duk abin da muka kawo su ɗin nan gaba ɗaya, idan mutum ya ɗau ɗaya daga ciki ya izgilanci a kai, ya istihza'i kenan, ya izgilanci a kai, fal kullu, duka waɗannan abubuwan da muka faɗa, naqidun li imanin rida, yana warware imanin da Allah ya yarda da shi. Imanin dai da Allah ya yarda da shi, to idan mutum ya rena ya wulakantar da duk abin da muka tun daga farko ɗin nan ma har ƙarshe, shi kansa wannan ƙwaya ɗayan yana daga cikin abin da yake naqidun lil imani. Raina mala'iku, ko raina annabawa, ko raina alqur'ani, ina fata an gane ko? Duk waɗannan abubuwan mutum ya rinka raina su, ya rinka izgili da su. An gane, ya rinka izgili malam ana dariya, yana izgilantarwa da shauransu, warware imani yake wanda Allah ya yarda da shi. To ina ganin mu tsaya nan, Allah ya sa masa albarka. Muna da ɗan mitin ne da za mu yi insha Allah yanzu a can masallaci, za mu ɗan je mu yi dangane da kwamitin masallaci da makaranta. To shine muke ganin cewa mu ɗan taɓa ɗin da ya face ba yi ba. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu bi sharhin mu ɗan ƙara buɗawa kamar yadda muka saba. Yanzu dai duk mun ji ainihin baituttukan, ko ba haka ba ne? Abubuwa ne da suke warware imani a janibin annabtaka. Su ma kuma kalbiya duk ya kawo mana da me, da ƙauliya, da kuma me, da ainihin wato da afiliya, amaliya, ƙauliya, amaliya, kalbiya, duk ya kawo mana su. Janibin ƙudircewa da janibin aikata a aikace da kuma janibin ainihin wato faɗi a maganance, to su ma sai a kiyaye. Allah ya tsare mu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna. Allahumma arzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ahayna wa amitna wa ba'athna alaiha. Wa ahayna wa amitna wa ba'athna alaiha. Waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwata. Waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwata. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah ya sa mana albarka. Amin. Allah ya sa mana albarka. Amin. Allah ya sa mana albarka. Malam, mu tafi can masallacin ko? Allah ya sami mu je can masallacin.